Ya khaliqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allah yake cewa Allah, Allahu allazi khalaqakum. Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya halicce ku min da'afin, daga rauni. An haife ka kana jariri, sai yadda aka yi da kai, a juya kanan, a juya kanan, baka ma san mene kake ciki a duniya ba. Daga baya Allah ji summa ja'ala min ba'd da'afin quwwatan. Sannan sai Allah ya sanya maku bayan wannan raunin da kuke da shi, aka sanya muku ƙarfi. Yanzu za ka miƙe kai tafiya, yanzu za ka iya kama wani abu ka ɗaga shi, yanzu za ka iya ɗaukan wani abu mai nauyi kai duk abin da kake so da shi. Daga baya Allah ya sanya muku wannan. Daga nan summa ja'ala min ba'd quwwatin da'afan. Sannan baicin Allah ya sanya muku wannan ƙarfin, kuma sai ya sanya muku rauni na gaba. Daga wannan ƙarfin sai koma ni tsoho, tafiya sai da kyar, ana tafiyan ta dakata, gayi nan ka koma yanda ka san wancan jaririn. Sun maradadnahu asfal safilin. Sai mu koma da kamar rayuwanka na baya ɗin nan gaba ɗaya, sai ga komai ana tararrabi, komai ba cikin gaji, an koma cikin nan. Daga baya wa shaiba, sai ga hurhura ko ta ko ina ya rufe wasu mutum, huskura akai hurhura kaza. To shikenan, an barbada maka hoda na barin duniya kenan. Daga wannan ana son ka koma ga Allah, ka gyara halinka, ka gyara ɗabi'unka, ka gyara mu'amalanka, domin ana maka ishara, ana maka flashin ba ka kusa, ka kusa barin duniya. Allah ce ana maka wannan ne ya haliku ma ya sha. Allah kuma yakan halitti wanda ya so daga cikin bayansa, wani dan.